Bismillahirrahmanirrahim. Rigar Saje, kashi na huɗu. Wayyo Allah, yanzu ranki ne ya ɓaci kawai akan ɗan wannan abun? Momi, duk ke ce kika ja komai, duk abin da na miki ke kika ja wa kanki. Dukan sitiyarin motar yayi yana cije baki a can ƙasan makocinsa ya ce, "Sorry baby." Shikenan kawai. Ya isa haka, sauke ni, ba sai ka shigar da ni ba, ta faɗa tana ɗauke kai. Duk yadda ya so ta saurare shi taƙi. Kayan da ya taho zai bata na gift ɗin da aka basa nan ma ƙin karɓa ta yi ta shigewarsa, sai mai gadi ya bawa ya ce a miƙa mata, shi kuma ya koma gida. Fahad Muhammad Jafar yaro ne matashi mai ji da gayu da tashin ƙuruciya, shine ɗa na huɗu a cikin 'ya'yan matan yayyinsa kuma ɗan autansu. Ya taso cikin gata da kulawar uwa da uba, duk da yana tare da mahaifiyarsa amma bai saba da ita ba. Dan ita ma ta fi bawa aikinta muhimmanci akan kula da yaranta. Hakan yasa Fahad ya tashi iya babansa kaɗai yake sakewa da shi. Ko gaisuwa wani sa'in sai uban ya tsawatar masa sannan yake miƙawa mom ɗin nasa. Shi yasa ma yake mata kallon wadda bata damu da shi ba, ita tana masa kallon yaro mara kunya. A haka suke zaman su, don wanda bai sani ba zai ce matar uba ce ko kuma ɗan mijinta ne. Kusan sati ɗaya kenan Fahad na azabtuwa da shariyar da Meroji ta tsira take yi masa. Ya bi duk wata hanya don ta saurare sa amma ta ƙi, ta yi buris da shi. Yau ma suna zaune ita da ƙawarta Lima, ya zo ya zauna kusa da ita, idansa na kanta yayin da ita kuma ta ɗauke kai kamar bata gansa ba. Dariya Lima ta saka ta ce, "Lallai ne tsintsan soyayya. Yau kuma me ake ɓoyewa ne? Naga sai satar kallon juna kuke yi, kowa da abin da yake son faɗa." Hararar ta Fahad yayi cike da tsokana ya ce, "Ina ruwanki to, 'yar sa ido kawai, bai barci da rabin ido guda ɗaya." Tunda ya maganar da murguɗa baki shi yasa Meroji dariya, amma sai ta saki murmushi da ya bayyanar da kyakkyawan dimple ɗinta. Cikin sanyin murya ya ce, "Baby, ki haƙuri don Allah, na rantse miki ba zan kuma yi momi na rashin kunya ba. Zan yi duk abin da take so. Don Allah kar ki kuma yin fushi da ni, kin ji ko?" Kau da kai ta yi bata kula sa ba, nan yayi ta zuba mata shirme. Jin ya ishe ta ne da kiran wani baby baby yasa ta ce masa, "Kai Fahad, nawa kake ne da zaka ce mini wata baby? Naga shekarun naka kai ma ba yawa ne da su ba da har zaka ce ka mai da ni wata yarinya." Lima ce ta yi saurin katse ta, ta kama hannunta ta damƙe, haɗa ido suka yi, ta ɗan girgiza mata kai. Fahad ya ɗan yi dariya yana shafa kai ya ce, "Hali, ƙyale ta ta faɗi abin da ke ranta. Wallahi dan za a yarda min a gida ba ne ba da a satin nan na aure ta, sai ta bambance tsakanin aya da tsakuwa." Baki Meroji ta taɓe ta tashi ma ta bar musu wajen. Tunda an koma aji, da kallo ya bi ta yana jin santa na ƙara ratsa shi. Sallama suka yi da Lima ta bi bayan Meroji, shi kuma ya wuce aji. Bayan malamin da ya shigo ya fita ne Lima ta mai da hankalinta akan Meroji da take duba darasin da aka musu ɗazun. Warce littafin ta yi tana galla mata harara. Dariya Meroji ta sa ta ce, "Allah bana son haka, ki bani littafi na fa." An ki bayarwa din. "Allah Maryam Malik, ina raba ki da kiwon kyalla, kina kyalla ta haihu ko? Kin ga ki daina faɗar irin waɗannan maganganun a gaban Fahad, ke ce baki san shi ba. Kowa yayi mamakin yadda yake son ki har yake cewa auren ki zai yi nan da wani lokaci. Gayan da 'yan mata ke son su kamar su yi hauka yana share su. Idan kin san adadin matan da suke bashi kansu zaki yi mamaki kawai. Dan ya so su ko da na ɗan lokaci ne, kin gansu dai banda Allah ya kawo ki rayuwarsa da tuni abu gaba yake yi ba baya ba. Amma yanzu saboda ke ya daina kula 'yan mata, ya daina mu'amala da matan da suke ƙara tunzura shi yake lalacewa. Wato shine kike ce masa yaro ko? So yake ya fara nuna miki halin nasa ko kina son ganin aikin yara da alama? Ki ci gaba, wallahi duk ran da ya ritsa ki ba zan nuna na san ki ba ma, balantana na kayan miki ɗauki." Baki ta taɓe tana tattara littattafan nata ta ce, "Kanki ake ji, ai ni ban ga wani abu na daban da za a hana ni magana a kansa ba. Banda raini ya zai ringa kirana da wata 'yar tsana, sai ka ce wata 'yar tsana wai baby. Shi ɗin nawa yake? Ina yanzu ne yake shekara 18." Tana sababi haka ta bar ajin ta zauna a baranda kafin lokacin tashi yayi. Kwance tashi sun ɗauki watanni har 7 a gidan su Huda, ga cikin beɗojin na da yake ta ƙara girma. Kawu shi ya ɗau nauyin komai tun daga awon da ake zuwa mata har gida. Ganin yadda cikin nata ya girma ya sa likitar da kanta ta bada shawarar a yi mata aiki idan lokaci ya yi, domin za a iya samun matsala don ta yi ƙanƙanta da yawa. Gaba ɗaya bata fi shekaru 13 ba. Kowa ya yi na'am da shawarar, inda Ammi ta ci gaba da kula da ita da kuma bata abubuwan ƙarin jini da lafiya. An sa lokacin da za a mata CS ɗin sati 3 masu zuwa, nan suka mai da hankali wajen kula da ita don gudun kar jininta ya hau. Ranar da za a mata kan ko da su Meroji sun kasa zuwa makaranta, hankalinsu duk ya gama tashi. Da za a shiga ne Baɗojin ta kama hannun Meroji, idan ta tab da ƙwalla, ta ce, "Dan Allah ko da bayan raina ki ɗaukar min fansar abin da oga ya yi mini, ki kular mini da abin da na bari a hannunki na danka amana ta, ki kular min da shi kamar yadda zaki kula da naki ɗan. Ki tabbatar oga ya girbi abin da ya shuka. Ko me na haifa na baki damar ki saka masa sunan da ya miki. Ga amanar abin da zan bari miki na."
Kuka Meroji take yi har tana jan numfashinta na neman ɗaukewa. Da ƙyar aka ɓamɓare hannunsu sannan aka shigar da Bedoji. Ana tafiya da ita ne kukan da yake ƙara zuwar mata, tana ƙara karanta duk addu'ar da ta zo bakinta. Bayan wasu awanni aka fito musu da yarinya ƙatuwa da ita. Karɓar 'yar kawu yayi yana tofe ta da addu'a cike da tausayin yarinyar da ta zo a saɓaɓɓiyar hanya. Sai da kowa ya gama ɗaukar yarinyar sannan aka bawa Meroji ita. Karɓa ta yi tana kallon yarinyar sai sak oga, sai dai ta ɗauko hasken Baɗeji ne. Ƙura mata ido ta yi tana jin ƙaunar yarinyar tana ratsa ta. Kallon kawu ta yi za ta yi magana, ya ce, "Ba komai Maryam, ki sa mata sunan da kike so, 'yarki ce." Murmushin jin daɗi ta yi a hankali ta sumbaci goshin yarinyar ta ce, "Allah ya raya mini ke Safiya. Allah ka sa ta zama haske a rayuwar oga. Allah ka sa ta zama silar shiryarsa. Allah ya sa mai yi wa addinin hidima ce." Kowa amsa yake yi da amin. Salma kam zuwa ta yi kusa da ita ta ce, "Baki da hankali Meroji, sunan mahaifiyar taki kika sa wa 'yar shege 'yar zina. Salame, ya ishe ki haka, wallahi ko kalma ɗaya kika ƙara furtawa akan yarinyar nan ranki zai ɓaci idan har ba kalma ce mai kyau ba. Kar ki kuma cewa 'yata 'yar shege ce. Bedoji ba zina ta yi ta same ta ba, fyaɗe aka mata aka samar da ita. Kuma suna dai na uwata ne ba na wani ba, don haka na saka. Gudun ɓacin rai irin haka ya saka ni saka mata sunan da nake da iko da shi, amma wallahi kika kuma sheganta min ita sai ranki ya ɓaci, tunda har yanzu duhul jahilci yana ɗawainiya da ke." Kowa shiru yana kallon su, tun sanda suke ba su taɓa ganin ta yi fushi haka ba, ko da ranta ne ya ɓaci sai dai ta koma gefe ta yi kuka har ta huce dan kanta. Rarrashin ta Ammi ta yi tana gargaɗin Salami akan kar ta ƙara. Suna zaune a nan har aka fito da Bedoji tana cikin mayan allurar bacci. Wani ɗakin aka sake shiga da ita don ta samu hutu. Wajen kwana 5 ana jinyar ta kafin aka sallame su. Ta warware sosai, sai dai idan ta zauna sai ta yi ta kallon Meroji tana kallon 'yar tana murmushi. Ranar da suka kwana 7 kawu ya yanka musu raguna har guda biyu, banda kaya da aka yi mata. Duk da ba taron suna za a yi ba, to wa ma suke da shi da za su kira? In kuma sun kira su ce taron me za a yi? An yi mata fyaɗe ne ta haihu suke taron suna? Wannan dalilin yasa babu wanda ya sani ko da a cikin unguwar, tunda daman ba shiga gidajen makota suke yi ba. Washe garin suna suka yi suyar naman su iya su kaɗai, sai yamma sannan suka samu nutsuwa. Da daddare suna zaune dukkaninsu a ɗakin Bedoji, sai ta kalli Meroji da take wa Samha wasa, Simra wasa, cikin sanyin murya ta ce, "Ban taɓa ganin inda ya da uwa suka yi matuƙar dacewa kamar ku ba. Kin yi kyau da ke da ita a hannunki. Allah ya bar miki ita, Allah sa ta zume miki haske kuma alkhairi." Da amin aka amsa, sai dai Ami bata tashi ta bar ɗakin ba, tana ta kau da kai. Idan har ba giza idan Meroji ke yi mata ba, kamar ƙwalla ne ta gani a idan Ammi. Da sauri ta kalli Bedojin da take mata murmushi, idan ta kyam a kanta. Tashi suka yi suka fita dan sun ji muryar Yaya Salman ya shigo a falo. Yanzu ya sake da su sosai, jinsu yake yi a jiki kamar ƙannensa. Sun baje sai hira ake akan wani series da suke kalla. Shigowar Ammi yasa suka mai da kallon su kanta. Cikin sanyin murya ta ce musu, "Yanzu shine kuka baro Bedoji ita kaɗai a ɗaki? Maza ku koma ciki ku ɗan ɗebe mata kewa." Tashi suka yi suka tafi suna dariya. Salama har tana cewa, "Ammi, yanzu kin daina son mu, mu ma bari mu jira kawu ya dawo sai mu tafi wajensa." Murmushi mai ciwo Ammu ta yi don ta yanke ƙauna da Bedoji. Bata dawo daga tunanin da take yi ba ta ji salatin su da ihu. Sai dai shigowar kawu, daidai shigowar kawu kenan. Suka yi ɗakin da gudu dukkaninsu, suna zuwa suka tarar da Bedoji tana kalmar shahada da salati, idan ta kyam akan Meroji da ta yi mutuwar tsaye. Bata dawo hankalinta ba sai da ta ji kawu na cewa, "Allahu akbar, Allah ga baiwar ka nan, Allah ka karɓi bakuncinta, Allah ka sauke ta a kyakkyawan masauki." Rufe mata ido aka yi sannan aka ja zani har kanta aka rufe. Kukan Simra da faduwar Meroji da ya tarkato da hankalinsu wajenta. Nan da nan aka ba su taimakon gaggawa, sai dai hannun Simra kamar ya bugu saboda faduwar da suka yi a ƙasa. A gidan daga masu sallah sai masu karatun Qur'ani. Da asuba kawu ya sanar da liman akwai jana'iza a gidansa, a cikin yaran ƙannensa da ke zaune da su Allah ya yi wa ɗaya rasuwa. Bayan an fito daga sallah ba wanda ya yi gaggawar tafiya, aka tsaya don a fito da gawa a sallace ta sannan a miƙa ta makwancinta na gaskiya. A nan cikin gida kuma Ami ta faɗa wa matan maƙota, duk aka shishigo. A nan ma aka yi mata wanka, aka yi mata sutura, sannan aka fito da ita. A nan ne kuma Meroji ta riƙe ta kam tana wani irin kuka mai tafiya da imanin mai sauraro. Ta saki makarar sannan aka fita da ita don a sallace ta. Wajen 2 na rana 'yan uwan kawu da ke Maiduguri suka zo don ya sanar da su mutuwar, kuma sai gashi sun yi wurin zuwa. Suna cikin gida suna karɓar gaisuwa, Salman ya zo ya karɓi Simra, wato Safiya da suka wallakabi da Simra ɗin.
'Yan uwan kawu da suka zo gaisuwa ne za su ga 'yar bayan an kai musu ita. Alhaji Bulama ya ƙura wa yarinyar ido ya ce wa ɗan uwan nasa, "Mahmud, ko dai ido na ne ko kuma kamanni ne kawai da na jarirai, amma sai na ga kamar an tsaga kara da yaya Baba Gana, kamar har ta ɓaci, kalli har yatsun ƙafafa da na hannu." Wanda aka kira da Mahmud shi ma mamaki ne fal a cikin shi, karɓar yarinyar yayi yana jin ƙaunar ta ya ce, "Baba Bulama, duk yadda aka yi uwar yarinyar nan daga tsatsan mu ta fito, dama ai kawu ya ce daga Maiduguri suka zo suka yi gudun hijira." Kai Bulama ya jinjina yana tunani a ransa. Aika aka kira masa kawu da yake sallamar wasu abokanansa da suka zo masa gaisuwa. Zama ya a kusa da Bulama ya ce, "Yaya gani Mahmud, ka ce uwar yarinyar nan daga Maiduguri suka yi gudun hijira ko?" Kai kawu ya gyaɗa yana jin bugun zuciyarsa na tsananta, fatansa dai Allah ya sa hasashen da yake ya zama gaskiya. Muryar Bulama ya tsinkaya inda yake ce mai, "Mahmud, baka ga kamar Baba Gana a fuskar jaririyar nan ba? Babu abin da ta bari nasa sai da ta buɗe idonta na ga sakkalar idanuwan Sadiku. Ka san shekara kusan 7 kenan ya shiga duniya ba a san inda yake ba." Shiru kawu yayi, sai can ya ce uwar yarinyar maganar gaskiya fyaɗe aka yi mata, dan Allah da Allah ya tashi ikonsa kuma sai ya kawo rabuwa a tsakani. Waye ya mata faɗin? Ya tsinkayi muryar Mahmud da bai ce komai ba tun da aka fara maganar. 'Yan tada ƙayar baya, ko kuma na ce 'yan bindiga daɗi, amma yadda suka ce su a riga suke ɗan Fulani ne, har yanzu ma Hausar su bata fita sosai. Su kuma maharan suka far musu bayan sun kwashe wa mutane dukiyarsu, sannan suka yi gaba da 'yan mata har guda uku. Yanzu biyu suna a tare da mu a nan gida. Uwar yarinyar ce da yau ta amsa kiran Ubangiji. Kai suke gaɗawa cike da gamsuwa. Salma aka bawa yarinyar ta maida ta gida. Sannan su kuma suka bar maganar akan sai bayan addu'ar uku za su sake tattaunawa akan maganar. Wata 'yar nutsuwa tana saukar masa, gefe ɗaya kuma yana jin faɗuwar gaba. Babu wanda ya san da zuwan nasa sai Ahmad, don haka yana gama saukowa da shi ya fara cin karo yana tahowa inda yake. Murmushi suka saukar wa juna bayan sun ɗan ji ɗumin junansu. Bayan Ahmad ya ɗau lokaci sannan ya sauke ajiyar zuciya, baya ya buɗe masa yana mai alamar ya shiga. Amma ya ɗauke kai ya buɗe gaba ya shiga, shi ma Ahmad ɗin bai ce masa komai ba ya shiga ya ja suka bar filin sauka da tashi na jirage. Sun fara tafiya ba wanda yake cewa da ɗan uwansa komai, sai can Ahmad ya tsinkayi muryar Malik ɗin. "Wai kai sai yaushe ne zaka daina zama direba na? Ko kuma sai yaushe ne dai kana tuƙi ni ina baya ko?" Dariya Ahmad yayi ya ce, "Yaro, ba zan daina tuƙa ka ba sai ran da ka yi aure, sannan ne zan san ka girma ka fara hankali." Daga haka dai ya shiru bai ƙara cewa komai ba, shi ma kuma bai ƙara masa maganar ba don ya san ba so yake yi ba. Shi ne ma dai mai yi masa wannan zancen ya kwana lafiya. Ya wasan naku? Fatan dai an yi nasara. Ka san ni har yanzu na kasa koyon kallon wasan ƙwallon ƙafa. Shi yasa ban sanya zan san wasannin naku yake kasancewa ba. Taɓe wasa da daɗi babu daɗi, da nasara da kuma faɗuwa. Wannan karan ma mun karɓi kambu dan ni ne na karɓo mana kofi. Ganin nasarar da muka samu shine manajan Man United ya nemi ya siye ni. Ni kuma na fi son na zauna a club ɗina, na fi jin daɗin hakan. Amma dai sun bani lokaci wai na yi tunani a kai kafin hutun mu ya ƙare, sai a san yadda za a yi. Kai Ahmad ya gyaɗa yana godewa Allah da yake ƙara ɗaga masa darajar ƙaninsa duk inda ya shiga. A hankali cike da fargabar abin da zai faɗa ya ce, "Malik, har yanzu shiru batun su Maryam, har yanzu kuma babu wani labari. Wallahi na fara sarewa, ga gwaggwaji da kullun jininta yake ƙara hawa, dan ma Abba ya dawo da ita nan dutse." Kai Malik ya kawar yana kallon titi yana haɗiyar wani abu da ya tokare masa a maƙoshi. Shi ma Ahmad ɗin shirin yayi dan ya kula yau 'yan maganar tasa ba sa kansa. Don haka har suka ƙarasa gidan a daidai wannan lokacin Mama tana jera abinci akan dining table. Kallon su ta yi kawai tana murmushi ta kau da kai, "Wato saboda ba ku da gaskiya kaf ɗinmu babu wanda za ku faɗa wa zuwan naku ko? Kawai kai yau rabanka da gida wata 3 kenan, kai kuma ɗan ƙwallon ƙafa ka ɗauki kusan watanni 7, amma ba za ku sanar ba idan za ku so, sai dai kawai a gan ku tsilim da rashin gaskiya ko?" Ta ƙarasa tana hararar su, dariya suka saka mata, sannan kowannen su ya rungume ta ta gefe suka saka ta a tsakiya. Sai da Abba ya dawo sannan su ma suka hallara a babban falon don yin dinner, sai kuma a lokacin ne suka kula da Laure da Ummilo, dan mama ta sanar da su ai tun bayan wata 3 da faruwar abin nan suka dawo nan da zama, dan ba za su iya barin su su zauna a can ba. Sai Gwaggwoji da Malam Sada da suka dawo nan su ma suna ɓangaren da aka ware musu. A nan suka gama hidimar cin abincinsu, duk da ba sakarwa yaran fuska suke ba, amma Ahmad ya yi mamakin yadda Laure take masa abu kamar ta ga tsohon saurayinta da suka daɗe ba su ga junawa ba. Nunawa yi kamar bai ganta ba a wajen yayin da ya ringa jan Ummilo da hira, don ita akwai nutsuwa ba kamar yayar ta ba.
Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.